Alhamdulillahi, muna tare da Dr. Yusuf Nadabo Abdullahi, wanda ƙwararren likitan likitoci ne. Kusan ga wanda suke bibiyar wannan fage namu mai albarka sun sha ganin mu tare da doctor. Wani lokaci muka tattauna ga lamura na lafiya, wani lokaci hikimomi, wani lokaci zamantakewa. To kusan yau ina so mu yi dubiya da yake kwanakin baya mun yi darasi game da su wane ne Ashabul Kahfi. Sai na lura da mutane tunda muka sa na ɗaya, na biyu har zuwa na 10 ne ina gani ko? Na 10. In na tsallake ko kuma na yi direban, to ina na kaza? Akwai wanda sun samu wannan namba, ba su samu nan ba, su ce ina na kaza. To yau kuma sai masu kallo da sauraro suka ce to mu tambayi Dakta Yusuf Nadabo, da Hausa dakta ake cewa, da Turanci ne doctor. Muna tare da Dakta Yusuf Nadabo Abdullahi. To sai suka ce in tuntuɓi malam, wane ne Zulƙarnaini?
Ah, alhamdulillah. Wannan tambaya kamar yadda aka tambayi su waye Ashabul Kahfi, aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam takaka. Irin a ce tambayar ƙure mai ƙarya. Saboda haka a ji a gani shin ina yake samun ilimin shi ne. So kaga mun yi bayani yadda aka riga aka yi mishi wannan tambaya. Tambayar Zulƙarnaini sai ta zama cewa gagara badau. Da Alƙur'ani ya ansa tambayar, waɗanda suka yi wannan tambaya sun gamsu ƙwarai da gaske, tunda ba wani hadisi da ya kawo suka ce ai ko akwai gyara ko akwai wannan. Kamalan sun yarda. Amma tun daga wancan lokaci masanan tarihi da masanan ilimi da har ya zuwa yanzu ba a samu an warware ansar waye Zulƙarnaini ba. Saboda buwaya ne, saboda haka sai a duba a ga ya aka yi wannan abu ya zo yi. Saboda haka tambayar ita wannan ta Zulƙarnaini waɗanda Yahudawa suka shirya aka riga aka bayani a kanta, ta zo ne akan bisa dalilai masu yawa. Su waɗannan Yahudawa sun riga sun duba sun ga na farko dai ba za a samu tarihin Zulƙarnaini a cikin littattafan Yahudu ko Nasara ba. Saboda haka duk rubuce-rubucen Yahudu da Nasara, in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓoye ne yana kwafi wa yana bayyana wa jama'a, babu wannan labarin. Sannan kuma banda wannan akwai wata buwaya kuma wadda ta zo na cewa idan aka tambaya waye Zulƙarnaini, tsantsan masanan tarihi na wancan zamani, tsohon tarihi, su ma ba su san labarin Zulƙarnaini ba. Allah ya kimu shi sani. Saboda haka sai tambayar ta riga ta zo, kuma shi Zulƙarnaini ɗin nan ya yi zamanin shi.
Dawa.
Ya yi zamanin shi a Farisa, ya yi zamanin shi kuma ya yi waɗansu abubuwa da sauransu da kuma da komai, amma aka riga aka rufe manya-manyan masanan tarihi a wancan lokaci kamar su Herodotus, wanda ya zamani shekaru 484 kafin miladiya, da Thucydides, da Xenophon, da Ctesias, duka waɗannan su ne tsofaffin masanan tarihi wanda zaka je ka duba. Shi Herodotus shi ne aka ce shi ne masanin tarihi na farko wanda ya yi wayansu. Akwai histories, littafinsa da ya yi na histories. In ka je kai nazari, kai nazari, ba za ka samu labarin Zulƙarnaini wanda Alƙur'ani yake nufi. Saboda haka tun daga wani lokaci sai aka zo aka dinga cewa to waye Zulƙarnaini, sai aka dawo jama'a suka dawo masana suka ce to shikenan, tunda tarihi ba zai bamu ba, wannan ba zai bamu ba. Zan bayani yadda abun ya zo warware, domin shekara na 35 ina kan wannan research.
Na shi wane ne Zulƙarnaini?
Eh, na wannan wane ne Zulƙarnaini. Kuma har yanzu ina bayani, ina bi, ina diddigi diddigi. Shekaru 3 da suka wuce ma akwai wani abu da aka haƙo na shi wanda ake magana Sarki Zulƙarnaini ne, yana nan a rubutun na wannan. To sai ya zama cewa to da Alƙur'ani ya zo ansa tambayar Zulƙarnaini, sai ba da amsa a salon shi na littafi mabuwayi. Bai faɗi suna ba, sai ya faɗi ya faɗi muƙami Zulƙarnaini. Zulƙarnaini, me ake nufi da Zulƙarnaini? An riga an san tarihi ne, kamar Fir'auna ne, matsayi ne, sarauta ne. Zulƙarnaini sarauta ne, matsayin sunan sarauta ne, sunan sarauta ne. Amma waɗanda su Yahudawan da suka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani da ya riga ya bayar, akwai wani bawan Allah mashahurin sarki da ya zamani kuma shi ake nufi.
Saboda haka sai me ya faru? Sai aka ce aka shiga fassara. Aka ce to shikenan, tun da sarki a Zulƙarnaini ana nufin ƙainaini ƙaho na biyu, sai aka fara sarki da ƙaho, sarki da ƙaho. In an zo karatu aka ce sai ya ce sarki ne da ƙaho, wanda ya fita ya tafi wajen mafaɗar rana da ya tafi kuma wajen mafitar rana. Sarki ne wannan, sarki da ƙaho. Wannan ilimi na fahimtar da suka yi ya yi daidai, domin daidai ilimin su kenan. Domin ba za mu ci a'a mu mun fi su ƙwaƙwalwa ba. Ka san dalili? Da Allah ya yi ƙwaƙwalwa al'ummar su gaba ɗaya sai ya yi ta daidai. Bambancin kawai al'adun jama'a, wayansu su sa ka ci gaba, wayansu su dawo da kai, sannan kuma da abin da ake kira baggage of knowledge, wato wata zabira wadda al'umma take da shi, wanda in an samu ilimi aka yi bincike, aka yi archaeological research, aka haƙo wasu abubuwa, aka duba, sai a ajiye a cikin wannan jakar ilimin, ko a library ko a wannan. In al'umma na gaba sun zo, na baya sun zo, sai su zo su tarar da wannan ilimi da aka riga aka ƙara samu, sai ƙara haskaka musu abin da ake tambaya. So daga sarki da ƙaho wanda ya tafi mafitar rana, ya zo ya dawo ya tafi mafaɗar rana, sai aka zo aka shiga cewa a cikin wayannan waɗanda suke da muƙamin wane ne Zulƙarnaini, akwai mashahurai wanda aka riga aka ɗauka. Na farko dai akwai sarki Cyrus, Cyrus the Great, wanda yake da gidan sarautar Farisa, wanda ake kiran shi Kurush na biyu, wanda shi ne a rubutaccen tarihi wanda ya zamani wajen shekaru 500 da waɗansu 'yan kai kafin miladiya. To shi ne Zulƙarnaini na farko, domin ya ci gabacin duniya, ya ci yammacin duniya, ya haɗa, amma bai mulke ta ba. Amma dai Zulƙarnaini ne. So saboda haka shi daga Farisa ɗin da ya riga ya zo ya wannan, shi kuma ɗin sai aka zo kafin shi Cyrus ɗin a ce shi ne, sai Askandar aka zo aka ce Alexander the Great shi ne Alexander the Great. Kuma Alexander the Great ɗin abin da wanda ya asasa cewa Alexander the Great shi ne Zulƙarnaini, shi ne marigayi Ustaz Allama Abdullahi Yusuf rahmatullah. Ka gane? Shi ya zo saboda shi a wancan lokaci ɗin Allah ya ba shi wasu darajoji daga Pakistan, ya karanci Kur'ani, ya wannan, ya zo ya faɗa cikin tsakiyar Turawa, ya shiga ƙauyukansu, ya fahimci ɗabi'unsu da al'adunsu da sauransu, ya zo ya laƙanci harshen Turanci, wanda inda ba don aikin musulunci ake ba da sai sun ba shi sarautar sa, saboda ya fi bature jin Turanci. To ya karanci Latin, ya karanci Greek, ya yi wannan ɗin. To a wancan lokaci babu wani sarki wanda zai zo ci a cikin tarihi wanda ya riga ya buwaya kamar Alexander the Great. Sai ya ce Alexander the Great ne shi ne Zulƙarnaini. Zamani kuma ya zo mana ilimi, mu kuma ƙara ilimi, muka sai muka zo muka ce a'a, ba Askandar ba ne. So saboda haka shi in muka ƙara dubawa sai mu duba mu ga cewa to shi Cyrus na farko da ya zo ya wannan ɗin yana bin addinin Annabi Zoroaster.
Ya Annabi Zoroaster.
Annabi Zoroaster yana ɗaya daga cikin, na rubuta littafi a kan shi. Ka gane ko? Shi Annabi Zoroaster yana rubuta littafi a kan shi. Dalilin da yasa na rubuta littafi a kan shi, marigayi tsohon shugaban ƙasa Alhaji Shehu Shagari rahmatullah.
Amin.
Sai zo ce na yarda da wannan wanda ka ce shi ne Zulƙarnaini. Sai ya tambaye ni, ya ce to wani addini yake yi? Na sai na ce eh, shi Zulƙarnaini ɗin yana bin addinin Zoroaster, Annabi Zoroaster. Shi kuma Zoroaster ɗin nan ana kiran shi a Zarathustra. Shi kuma Zarathustra ɗin nan annabi ne kuma mursali. Kuma annabi ne mursali wanda Alƙur'ani bai bayanin shi ba.
Again kuma.
Again. Saboda haka amma addinin, asalin sunan addinin Mazdaism, bautar Mazda, Ahura Mazda. Shi Annabi Zoroaster ya yi kamar wajen shekaru 1000 da wayansu 'yan kai, kamar wasu sun ce da 500, wasu ce a shekaru 1700 kafin miladiya.
Saboda haka yana ɗaya daga cikin waɗanda tsofaffin wa'annan da suka zo suna kaɗaita Ubangiji. Shi kuma Zoroaster ɗin nan suna cikin bautar wuta har ya zama priest. Daga nan sai ya kyamaci abin, sai ya koma kogo. Ya koma kogo yana ta nazari, yana ta nazari, yana ta nazari, har aka zo aka yi mishi wahayi a cikin kogo. Daga cikin kogo na aka zo aka yi mishi wahayi, har ya fito ya ce ku bauta wa Ubangiji ɗaya, ku bar bautar wuta. Bautar wuta halitta ce ta Ubangiji, saboda haka ku bar bautar ta. Abin da ya kamata ku yi, ku zo ku dinga bautawa Ahura Mazda, Ubangiji mai hikima, shine Ahura Mazda. Mazda ɗin nan sunan mota da aka yi da Japanese suka sa mata, ai sunan Ubangiji ne na ancient time, na wancan lokaci ɗin nan. Ahura Mazda ya ce kada ku dinga bin Angra Mainyu, wato shaiɗan kenan. Saboda haka sai zo ya ce akwai Ashavant, masu bin kaɗaita Ubangiji Allah da bauta, masu bautawa Allah shi kaɗai, masu bautawa Ahura Mazda. Amma akwai Dragvant, waɗanda su kuma fanɗararru ne, suna bin lie followers, suna bin maƙaryaci, wato Angra Mainyu. To a nan za mu tsaya. To kaga musuluncin wancan lokaci musulunci suke yi. Wannan sarakuna musulunci suke yi. Saboda haka shi Cyrus ma musulunci ya yi, amma bai riƙe addinin Zoroastrianism ko Mazdaism da hannu ba. Haka zo ya riga ya domin ya zo ya ci duniya, amma ya yi mulki da adalci. Da ya mulki da adalci, ya zo ya kafa, shi ya kawo concept ɗin about human right. Shi ya kawo ya ce a saki Yahudawa da suke bauta a Babylon. Saboda shekaru 600 kafin miladiya, Bukti Nasar na biyu, wanda ake kira shi Nebuchadnezzar, ya tafi ya mamaye Jerusalem, ya maka shi, ya zagaye su. Sai da suka yi wata da watanni ba shiga, ba abinci, ba wannan, suka yi limis, yunwa ta riga ta yi musu illa. Ko ba ba? Sannan ya zo ya kurmushe su, ya rushe Jerusalem, ya kwashe masu ilimi da ƙarfi, ya kai Babylon suna bauta. Sarki Cyrus ya ce a baya ba da izini, ya ce a sallame su su koma. Saboda haka kaga ai ya yi fice a cikin littattafan Yahudu da Nasara. An yi bayanin shi a Ezra, Book of Ezra. An yi bayanin shi a Isaiah, musamman Isaiah littafi na 44 da littafi na 45. Kaga saboda haka baya cikin waɗanda ya kamata a ce su Zulƙarnaini ne. Saboda ana son a ƙure Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Kuma wannan littafi, saboda haka ba za a ɗauko abin da yake cikin littafin Yahudu da Nasara ba. Ai kaga in aka ɗauko abin nan an ba da satar amsa kenan. Saboda haka baya ciki. To shi kuma Askandar da Lama Abdullahi Yusuf Ali ya faɗa ya ce shi ne da sauransu, ba shi ba ne. Domin shi an ce shi mutumin Greek ne, Macedonian ne, ɗan sarki Philip na biyu ne. Saboda haka lokacin da aka riga aka yi malamin shi kuma Aristotle. Saboda haka da aka riga aka zo aka yi wannan, ya zo ya zama gwarzon yaƙi, ya dinga cin yaƙuna, ya zo ya yi yaƙin kisan garari. Yaƙin da ya yi shi kuma mushiriki ne, shi kuma azzalimi ne, shi kuma ya yi ne yana yaƙi ne don ya yaɗa al'adun Girkawa. Ta da ya zo sojojinsu ya dinga yi da sauransu, da babu ilimi, babu da ƙarfi, sai ce to shikenan, jama'an ƙasashen da ya riga ya ci sai suka gane cewa ashe su kuwa kawai yake yi. In suka zo su ce mun bi ku, mun bi ka, mun bi ka, mun bi ka, sai ya wuce. In kuka ƙi bi kuwa sai ya muku kisan garari. Saboda haka da ya shiga ya ci Masar da yaƙi, suka zo suka ce eh mun bi, mun bi, mun bi, mun bi, sai ya ce wannan birni da aka ku canza mishi suna, ku sa mishi Alexandria. Ku sa mishi suna na Alexandria, sunan Askandar ne. Saboda haka sai ya tafi da sauransu. Da ya tafi ya je gwabza a India, sojojin shi suka gaji, suka ce kai mun gaji da irin wannan yaƙin garari. Ba yaƙi ba inda In ka ci gari ai za ka tsaya ka kawo musu tsari, kai musu wannan, kai musu wannan, kai musu wannan, su zama cewa suna ƙarƙashin mulkinka. A'a, babu wannan. Sai suka ce su ba za su yarda su ci gaba ba. Sai ce eh, sai ya dawo Babylon. Da ya dawo Babylon daga Punjab ya dawo Babylon, sai ce to shikenan, ku bauta mun, ina ɗaya daga cikin allolin Girkawa, duk wanda zai zo gare ni sai ya yi mun sujada, ya zo ya sumbaci sawuna. Sojoji suka ce ha, me yake damun Askandar ne? Ko shi da gaske yake shi Allah ne, yana ɗaya daga cikin allolin Girkawa. Suka ce su, saboda haka sai suka ce su ba za su bauta mishi ba. Ku sa ni kuna min hadaya da abinci kamar yadda kuke yi. Suka ce ba za su yi ba. Saboda haka ya kashe Cleitus, abokin shi ne wanda suka taso suka yi wannan, suka yi makaranta a ƙarƙashin Aristotle, suka zo suka yi wannan. Askandar ya kashe shi. Saboda menene? Saboda shi Cleitus ya ce, Askandar, da gumunmu fa ka ci wannan yaƙin, haka ka zama babban nan, sannan mu ne za mu zo muna bauta maka. Ya kashe shi. Callisthenes, wanda shi ma masani ne wanda ke rubuta mishi, yake mishi rubuce rubuce, ya kashe shi. Parmenius, wanda yake general ne tun zamanin babansa Philip, ya zo ya yi mishi, a shi aka dinga yaƙe yaƙen nan da sauransu, shi ma ya ce ba zai yi wannan ba. Saboda haka sai ya kashe shi. Sai su Pausatus su wannan suka ce to shikenan. Sai su to tunda ba za ku kashe, ba za ku bauta min ba, yanzu abin da nake so na kuma za mu, suka ce su ba za su ci gaba da yaƙi ba. Abin da ya kamata su yi, su suna son su tattara ina su ina su ma su koma gida su yi wannan ɗin. Sai ce to ya yarda. Da Allah da Nabi yana son a yi mushi wani abu guda ɗaya. Sai suka ce meye? Yana son ya shiga ƙasar Larabawa ya cafko su don su zo su dinga bauta mishi. Wannan Saudi Arabia ɗin, Arabian Peninsula ɗin nan da ake yi wannan ɗin nan da sauransu, wannan Sahara ɗin. To su kuma sarakunan Farisa, su Sarki Cyrus, su Sarki Darius, su Cambyses, su Taxis, Artaxerxes, duk an riga annabin su ya riga ya faɗa musu, ya ce ahir wannan Sahara da kuke ganin ta akwai wani annabi da zai zo, ya yi albishir da zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka suka ɗauke ta, ba sa in sun zo daidai wurin a hankali a hankali suke lallaɓawa su wuce. To shi kuma Askandar ya ce a'a, shi zai je ya kamo Larabawa ya zo ya wannan. Saboda haka sai ya zo ya ce daga nan Babylon ɗin nan, sai ya zo ya ce to ya kirawo kwamandan jirgin ruwa, ana kiran shi Natus. Natus, eh, da ka zo da za a yi haɗa sojoji da askarawa mu je mu ci Larabawa nan da yaƙi, su zo su dinga bauta mun. Me zai faru? Sai aka ce to ba a isasshen jirage, aka ce a tafi Lebanon, wato Phoenicia, aka je aka ƙaro su, aka wannan, aka zo ana Nearchus, aka zo aka haɗa, aka ce to shikenan, aka sa nan da kwana 7, kamar a ce nan da mako mai zuwa in Allah da za mu je mu ci Larabawa da yaƙi su zo su bauta mana da sauransu. Sai Askandar ana cikin ya kira liyafa, ana cikin liyafa, ana shaye-shaye, ana wannan, ana wannan, sai jikin shi ya zum, zazzaɓi ya kama shi. Sai ya kira mai duban shi, ana kira mai duban nashi Aristander. Duk abin da zai yi sai ya kira mai duba. Mai duba, eh, Aristander, ya kake ganin za a yi wannan, za a yi wannan? Sai Aristander ya ce ma Askandar, to ga fa abin da za a yi. Ya ce to fa ga zazzaɓin nan, wannan zazzaɓi fa gashi nan, ana magani zazzaɓi gaba gaba yake, ana magani zazzaɓi. Ƙarshen ta dai Askandar ya tafi ya zama ƙuri ido, baya iya magana. Saboda haka sai na rubuta na ce to ya ce zai je ya yaƙi tsarkakkiyar Sahara, ko ba haka ba, gashi cizon sauro ya sa mishi malaria. Saboda haka yanzu wannan rubutun da na yi ya yi shekara 30, amma za ga ana neman a dinga ɗan wanwankewa, ya Askandar kaza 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 kaza, suna neman ba za su yi. Tsofaffin littattafai ne muka, lokacin babu intanet, tsofaffin littattafai muka samu wanda suka faɗi gaskiyar al'amari, muka rubuta. To wanda ya yi wannan a ce shi ne Zulƙarnaini. Saboda haka sai ka ga abin da Alƙur'ani ya riga ya faɗa a kan Zulƙarnaini, sai ga an warware shi da tafsiri. Ba wannan tafiya ake yi, tafiya ake yi har kwaram Allah sa muka shigo ciki. Shekaru 35 da suka wuce. Shekaru 35 da suka wuce, na zo ina kallon wani fim da aka yi na Alexander the Great, Richard Burton ne Ya riga ya yi, ana cewa Alexander the Great. Da abubuwan da na faɗa ɗin sai na ga gashi ana nuna wa a fim. Sai na ce to wannan ya za a iya ce shi ne kuma Zulƙarnaini da Alƙur'ani ya ce shi sahihi salihi ne, shi yana kaɗaita Ubangiji da wannan, ya za a ce shi ne? To sai nazari ya zo min, akwai wani Ali Akbar a littafinsa The Prophecies of the Quran, Prophecies of the Quran and the Israelis. Saboda haka sai na duba, sai ya ce ai ba Askandar ba ne, ba kuma Cyrus ba ne, ai Darius ne, sarki Darius. Sai ja bakin shi ya shiru. Ya ce to in na ce ba Askandar ba ne, in na ce ba sarki Cyrus ba ne, in na ce Darius ne, ina hujja? Saboda haka sai na ce to zama bai kama ni ba. Sai na shiga abin da na ce to yanzu ya za a yi, ba intanet a lokacin. Wannan sarki ya riga ya yi zamani. Sai Allah ya kawo wani taimako na shiga abin da ake yi, na ƙirƙiro abin da na kira shelf reading. Shelf, kaga wannan ai shelf ne, ko baka wannan shelf ne, kowanne yana ɗauke da littafan nan. To duk library da na shiga, kowane shelf sai na yi nazarin littafin, za ga na jiɓe su, duba. Inda na tsinci wani abu da aka riga aka faɗa akan wannan sai rubuta. Ba intanet. Nan kusa da National Library ɗin nan, Kaduna State Library ɗin nan da sauransu, akwai wani Malam Umaru, Allah saka mishi da alheri. Lokacin da na zo library ɗin gaba ɗaya ta ancient books ɗin na riga na yi nazarin su, na dudduba su. A lokacin ɗan kwanson nan na red biro da ake yi, za ga akwai mai 25, akwai mai 50. Na riga na so sankon da sauransu, na zo na ajiye, ina yi kamar wannan ina yi, sai ya ƙare baya yi, in ajiye shi in zauna, ajiye shi in zauna. Daga nan na ci gaba da neman yadda za a yi. National Library nan ban samu littattafai da yawa a kai ba, na nan da ke Kaduna. Daga nan sai na tafi post office, tsofaffin littattafan nan, tsofaffin littattafai, tsofaffin littattafai ina gani, duk wani tsohon littafi da sauransu na gani, sai in zo in duba nazari, ina haɗawa, ina haɗawa, ina haɗawa. Daga nan bayan da na gama sai na faɗa Zaria, sai na je library ɗin Doka, ƙofar Doka, nan ma dai na samu abin da zan samu. Sai na tinjima library ɗin King da ke Ahmadu Bello, Jami'ar Ahmadu Bello. Na gama iyo na, na haɗa, na gama ne wannan ɗin. Sai ga shi sarki Cyrus ba shi ba ne, sarki Alexander ba shi ba ne. Saboda haka sai Darius ɗin nan da shi da ba a san shi ba, sai in ce shi ne. Ga kuma hujjoji. A daidai wannan lokaci akwai wani bature ana kiran shi Lawson, Johnson Lawson, wani officer ne a 1947 ya tafi Paris, ya tafi Iran, ya je Karbin Shah province, a inda akwai Behistun inscription, kamar dutse ne wanda yake kamar Zuma Rock. To shi wannan dutse ɗin, shi wannan sarki ɗin ya je ya sa aka je mita 100 can sama, aka yi simintin shi, aka yi simintin can sama ɗin nan, aka yi rubutun tarihin shi, yana rubutawa, yana rubutawa, yana rubutawa a manyan harsunan wancan zamani, Elamite, Akkadian da Old Persian. Ya riga ya rubuta. To shi wannan Lawson ɗin sai je ya fassara, ya deciphering ɗin Old Persian ɗin. To kuma sai aka, ashe ga sarki ya zo, ashe ga wannan ya yi zamani, ga shi yana faɗa, ga shi yana faɗa. Shi wannan ake kira Behistun inscription. Lokacin da Allah ya taimake ni da zo na ce to na raba littafin da na riga na yi. Na yi Zoroaster, the Prophet of Islam. Na yi Huwa Zulƙarnaini. Sai ya riga ya fito. Saboda haka sai na ce to abin da ya kamata a yi. Kuma an ƙaddamar da wannan littafi. Ba marigayi Alhaji Shehu Shagari ya zo ya ce to shi wannan littafi 100% ya goyi bayan shi, ya wannan ya wannan. Daga nan sai na ce to shikenan, bari in shiga rabawa. Sai na kai embassy ɗin Iran. Na ce to gashi, gashi, gashi. Ga littattafan addinin ku, ga littattafan wannan sarki. Ga wannan ina ta rarrabawa, ina ta rarrabawa.
Har aka zo aka ce to shikenan, shi ambassador ɗin na yi zamani a wancan lokaci da akwai wani Torkobadi, ambassador Torkobadi, Iranian ambassador. Ya zo ce shi abin da ya ba girgiza Iran gaba ɗayanta wannan littafin na annabinsu.
Wa ya rubuta?
Ya ce so abu gaba ɗaya sai suka juya wa tsohon tarihin, da an yi maganar Majus sai su kauce, da an yi maganar Majus sai su kauce. Wayansu Turawa ne kamar su Mary Royce, kamar su Richard Fryer, kamar su wasu Germans ne, sauran su ne suka dinga tsuntsunto wasu abubuwa suna rubuta game da wannan bawan Allah. Amma ainihin a ce ga shi wannan tarihin annabi ne wanda ya zo musu da sauransu, sai da shi ya ce min, kai, littafinka wannan na Zoroaster Prophet of Islam ya dake mu a nan. Ya zo ya tafi, wanda ya da aka dawo da shi ana kiran shi Khosroes. Na aika musu littafin, sun aika can Iran. Shi kuma Khosroes ɗin ya zo ya ce gashi abin da ya kamata ka yi, tun da ka riga ka rubuta wannan, ya kamata ka tafi Iran. Na ce to a shi kenan, ya zan yi tafi Iran ne bayan da ko sisi, bayan da wannan, bayan da wannan. Gwaram akwai wani bawan Allah wanda shi ya nuna sha'awa a cikin wannan littafai nawa, ana kiran shi Justice Umar Abdullahi, Allah ya saka mishi da alheri. Sai kafin wannan lokaci sai kirawo ni, ya sa aka kirawo ni, ya raba littafan nake yi, don ba wanda zai zo ya tsaya yana karanta, ba wanda zai sayar da kuɗinsa. Saboda haka sai ina raba, sai aka raba har ya kai ga teburin shi, sai ya sa aka kira ni. Akwai wani aboki na Ibrahim Ahmed, Barista Ibrahim Ahmed a nan Zaria. Sai na ce to baba, President Court of Appeal yana neman mu fa. Sai muka tafi gaban shi, sai ya ce ina son irin wannan, kai ne ka rubuta wannan tarihi, irin wannan littafi? Ya ce ina so. Na samu taimakon Allah da gare shi. Sai ce to in kana da buƙatar taimako ka zo ka same ni. A nan na rubuta na inda ni duk wanda na je zai taimake ni, in na tafi sai in ga ba taimakon zai yi ba. Sai na ce mishi, a ranka daɗe, maganan littafi fa, buga littafi da kuɗi da yawa. Sai ya murmushi, sai ce a ba sai in ba da taimako daidai iyakan ƙarfi na ba. Kana ji ko? To sai na ce mishi akwai littafi wanda za a yi na Zoroaster a Prophet of Islam, an riga an yi wannan da sauransu, amma ga shi ba a buga ba. Sai na zo, aka zo sai aka bani 500,000 a wannan lokaci, daidai kuma 500,000. Sai na je aka Eh, ƙwarai da gaske.
Ta fi miliyan 1 yanzu.
Saboda haka sai na tafi, sai aka fito min da wannan littafi na Zoroaster a Prophet of Islam. Sai shi Khosroes ya ce to sai ka kama hanyar Iran. Sai na ce to shikenan. Da za mu je karɓan visa, kafin in tafi karɓan visa sai na je na sami Justice Umar Abdullahi, ya ranka daɗe, ka buga wannan littafi gashi gashi, amma Ambassador Khosroes ya bani shawarar cewa in tafi ƙasar Iran in tallata wannan littafai nawa guda biyu. Sai ya ce to shikenan, nawa ne kuɗin jirgi? Gashi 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 gashi. Aka ƙara min da wayansu extra dollars na sa a aljihuna. Sai na kama hanya, sai na zo embassy, na zo neman visa tare da ɗana Abdullah. Sai Khosroes ya duba ɗana ya ce, babanka shekara ƙasata ta fi shekara 10,000 da kafuwa, amma babanka zai je karantar da mu wani abu da ba mu sani ba.
Subhanallah.
Saboda haka sai na ɗauka. Saboda haka sai na ɗauka kamar yana kana ji ko? Sai na ɗauka kambamawa ne. Na ce to tunda kambamawa ne wannan kuma menene da sauransu, sai ga ni a Tehran, ga ni a International Islamic Center, ga ni a gaban director ɗin. Director, eh, director kasan mutane ne masu ji da kansu, masu nazari, suna ganin cewa sun mulki duniya, sun yi wannan, sun yi wannan. Saboda haka sai ya ce min, kuma duk wannan bayani da aka riga aka yi, ambassador ya riga ya shaida musu zuwa na, ya san komai. Sai ya ce to amma me ya kawo ka Iran? Sai na ce ga littafan da na zo da su, ina son a zuwa ya ƙara min gyara, a ƙara min ilimi, a kuma fassara su in za a yi da harshen Larabci ko da harshen Iraniyanci. Sai ya ce to shikenan. Ya ce ai mun san ko waye Zulkarnain. Saboda haka tun da ka zo za mu tura ka ƙasashenmu, tsofaffin ƙasashenmu na tarihi, ka je ka kashe kwarkwata ido. Ana sanyi, muna shan kofi.
Ya ajiye kofi ɗin shi, ni ma na ɗauki kofi ɗina na kwankwaɗa na ajiye. Sai ce, "Ah, waye kuka ɗauka shi ne Zulƙarnaini?" Sai ce Cyrus the Great. Sai na ce ayya, ai ba shi ba ne. Na ƙara kurɓan kofi na ajiye. Ya ce ko eh, cikin minti 5 na dismissing ɗin maganar Cyrus. Sai ya natsu, kyakkyawan natsuwa, ya ce eh, wannan bakon ba bakon. Sai ce to abin da ya kamata a yi, zan tafi Imam Sadiq University in samu wasu professors nan da kwana 3, har ga an tura musu littattafai na. Zulƙarnaini, waye Zulƙarnaini, the Zoroastrian Prophet of Islam. Sai muka tafi, sai na je na same su su uku. Sai shi babban da aka ciro sai ce da Allah, a cikin wannan tattaunawa da za a yi, in ban damu ba, akwai guda zai samu professors guda biyu su zo su zauna. Mu zo mu zauna. Sai ce yayi, it's a fair game, three to beat one. Sai aka yi dariya. Da aka gama na faɗa musu, a wannan ba shi ba ne, wannan ba shi ba ne, wannan ba shi ba ne. Dan kwalle musu maganar sarkin su na Darius. Sai suka ce sun yarda da wannan. Sai suka yi waya a International Islamic Center, eh, mu mun yarda da wannan littafi ku na wannan bakon mutumin da ya zo. To shikenan na dawo International Islamic Center, sai aka ce to eh, sai aka yi mun marhaban lale. Kana ji ko? Sai aka ce to shikenan zan shiga Tehran University. A cikin Tehran, jami'ar Tehran, zan sami ɓangaren masu tarihi da kuma ɓangaren masu karanta da tsohon addinin su. Nan ma muka je, suka ce sun bi. Na zo wajen PowerPoint presentation. Wato PowerPoint, ina bayani, ina bayani, ina bayani. Daga duk jama'an gaba ɗaya sun ɗauka cewa Cyrus ne Zulƙarnaini da Alkur'ani ya bayani. Na ce ba shi ba ne, don Cyrus bai cika misalan da bayanin da Alkur'ani mai girma ya bayar ba. Saboda haka ba shi ba ne. Sai na ce musu na ɗaya dai bai tafiye-tafiye ba. Ba inda aka ce ya yi gine-gine. Ba inda aka yi wannan ɗin nan, ba inda aka yi wannan kaza, da ƙarshen ta ma kashe shi aka ce an yi. Saboda haka mutumin da aka ce kuma an kashe shi, an mai kisan gilla, an mishi wannan, an mishi wannan, ai bai kamata ya zama shi ne wannan. Na ce to amma da sarki Cyrus ya yi, sai ɗansa ana kiran shi Cambyses ya gaje shi, ya shekara 8 da mulki. Ya shekara 8 da mulki, kasan mulkin ɗan gata ɗan shagwaba ba zai kamar na ubansa ba. Wannan makekiyar ƙasashen da aka riga aka ci su da yaƙi, ake mulkin su, mulkin ƙasashen duniya ƙarƙashin sarki guda. Saboda haka wayannan ba su yi wannan ɗin ba, sai aka ce to shikenan, yanzu mun yarda da wannan. Waye kai kake ganin shi ne in ba Cyrus ba? Ya ce Darius ne. So sarki Darius. So saboda haka shi sarki Darius, shi kaman lokacin da Cambyses ɗan Cyrus yake sarauta, shi Cyrus ɗin an ba shi sarautar Sardaunan mulki ɗin, domin shi yake riƙe wa sarki Cambyses mashi. Saboda haka sai aka zo aka yi wani juyin mulki, ana kiran shi Palace Coup. Wani daga wani wuri ya dubi cewa wannan sarautar Farisa ɗin a wancan lokaci ta Achaemenid ta yi ƙasa sosai, ba ta da ƙwari, za a rushe ta. Suka yi wuf, suka tsallake, suka ɗora wani. To a wannan gidan sarauta ɗin guda biyu ne, gashi wani bako zai zo ya ƙwace musu. Ga sarauta shi Darius, sarki Darius yana matsayin Sardauna, kuma a wannan baban shi ne ya kamata, ana kiran shi Hystapes, ya kamata ya hau kan kujerar sarauta. Saboda haka to sai gashi al'amuran suka zo suka caɓe. Da al'amuran suka zo suka caɓe, aka zo aka ce to shikenan Hystapes ka hau, ya ce a shi yana kyamar ba zai iya wannan ba. Sai Darius da abokansa wajen su biyar ko shida suka haɗa kai, suka zo suka yi counter coup, suka yi mai da martani, aka dawo da gidan sarautar a Fasha, aka dawo da sarauta sai ta hau kan Ta faɗa kan Darius. Sai aka ce Darius, eh, kai tunda babanka ba zai yi ba da sauransu, kai ka hau, kai hau sarautar nan. Yana hawa sai ƙasashe suka ɓalle, wajen ƙasashe tara suka ɓalle. Sai da ya yaƙi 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 ɗaya, manya-manyan yaƙuna da aka riga aka yi guruwa 19. Sannan ya sami galaba ya hau kan mulkin Farisa. Sai ya ce to bari ya godiya a rubutun dutse. Shi da ya hau kan mulki, bari in faɗi to godiyar da ya ga Allah. Sai ya ce shi Allah Ahura Mazda, da rahamar Ahura Mazda ya kai ga wannan nasara. Kuma Allah ne ya ba shi wannan mulki. A Tehran da suka yi suna ta cewa Cyrus ne, Cyrus ne, sun ce to shikenan a manta da wannan, a koma Behistun, ana kiran shi wannan katon dutsen da aka yi Behistun inscription. Ya ce a ciki zan fassara wayansu ayoyin Alkur'ani da rubutun dutsen nan akan wannan da sauransu. Da yawa sai suka zube suna kuka. Bayan ba na mantawa, wata ta taso tana cewa, "Oh, oh, wannan a ce wani ya zo daga duniya, nisan duniya, ya fi mu sanin tarihinmu." Ya zaɓi faradin rabbi. Saboda haka sai shi ya godiya, ya ce Ahura Mazda ne ya ba shi wannan mulki. Saboda haka sai mu koma ya ce to abin da ya faɗa kenan, to kuma ga abin da ya ce. Alkur'ani ne ya ce eh, mun ba shi mulki a doron ƙasa, sannan muka ba shi ways and means to all ends. Duk kowane hanya ya bi zai cimma muradinsa. Inna makanna lahu fil ardi
wa atina min kulli shay'in sababan.
To ina son mutane su gane wannan kimiyya. Bari in dawo kan wannan ayar ɗin.
To kusan doctor, ina ganin a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a ci gaban wannan shiri a zama na gaba domin ku ji menene hikima da ma'ana da tasirin da ke cikin wannan aya mai girma da ke cikin Suratul Kahfi kenan ko insha Allah.
Eh, to alhamdulillah.